Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yadda aka kama wata amarya ta kashe mijinta a lokacin da ya zo saduwa da ita, inda ta bayyana cewa dalilin da ya sa ta kashe shi shine ya zo zai yi iskanci da ita. Kamar yadda a yanzu haka wannan lamarin ya ba wa mutane mamaki. Kamar yadda a yanzu haka wasu da yawa sun bayyana cewa ba a ba ta tarbiyya ba, haka zalika kuma ba ta yi makarantar Islamiyya ba. Kamar yadda a yanzu haka za ku ji daga bakin wannan mata, ta bayyana cewa iskanci ya zo yi da ita, ita kuma ta kashe shi yana matsayin mijinta. Kamar yadda a yanzu haka za mu saka maka cikakken bidiyon ka kalla. Amma kafin nan muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu yanzun nan an kama wata amarya ta kashe mijinta, inda ta bayyana cewa dalilin da ya sa ta kashe shi shine ya zo zai yi iskanci da ita, ita kuma ba 'yar iska ba ce ba, hakan ne ya sa ta burma mai wuƙa. Kamar yadda a yanzu haka ga bidiyon ka saurara ka ji daga bakin wannan mata, ka ji abin da ta bayyana. Amma muna ƙara tuna maka mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode, ga bidiyon ka kalla.
Aure na aka yi 11 ai a watan jiya da ya mutu, kwana 20 ga wata aka mun. Kwana 11 ga wata ai 11 da yin bikin ya zo zai iskanci da ni, in ce ba zan yadda ba. Shi ne ya daddake ni ya mammare ni. Muhammad Mustapha. Eh, shi ne in ɗauko wuƙa in saka masa a ƙirji. Wanda ya tafi a wuƙar ma gahi nan ɗan kaɗan ne. Shi ne ya faɗi, sanda ya faɗi ma ba jini a jikinsa. Aka je asibiti aka ce babu raye.
Ni mai suna DSP Ahmed Muhammad Wakil. Ni ne PPRO na Bauchi State Command. Yarinya ne mai suna Salma mai shekara 18, an mata aure, auren danganta tsakaninta da ɗan uwanta. Amma dai ta ce shekarar ta 18, to kasan da yake ni ba ni da ubanta ba, ba zan iya ce ita shekarar ta 18 ko ba 18 ba. To aka mata auren danganta da ita da ɗan uwanta, duk da zaman su kwanan su 11.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka kalli wannan bidiyon, na san cewa ka ji yadda wannan lamarin ya kasance. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa suna ta maganganu akan cewa gaskiya yarinyar tarbiyya ne ba a bata tun daga gida ba. Kamar yadda ka ji daga bakin wannan ɗan sandan ya bayyana cewa a da ne za a aurar da yarinya ba ta san abubuwan da yake faruwa a cikin aure ba, amma ban da yanzu. Kamar yadda a yanzu haka wasu da yawa suna ɗora wa iyayenta laifi a kan lamarin. Idan ba za ka manta ba mai sauraro, a kwanan nan ma wani labari ya iski mutane mara daɗi a kan matar auren da ta kashe abokin mijinta. Kamar yadda a yanzu haka kisa ake yi ba adadi a kan matan aure. Kamar yadda a yanzu haka mata sun zama makisa a kan mazajensu da kuma wasu matan da suke kashe maza ko da ba mijinta ba ne ba. A yanzu haka wannan lamarin ya yi matuƙar ɗaure wa mutane hankali. Kamar yadda a yanzu haka duk wanda ya ji labarin dole sai ya mamaki. Haka zalika kuma sai ya shiga cikin ɗimuwa da jin cewa ya aka yi wannan budurwa ta kashe mijin nata. Duba da irin maganar da ta fito na cewa iskanci zai da ita, hakan ne ya sa ta kashe shi. To mai sauraro, a yanzu haka mutane da yawa suna ta tofa albarkacin bakinsu a kan lamarin, kamar yadda a yanzu haka kowa yana fitowa ya faɗi ra'ayinsa a kan ganin yadda ya dace a yanke mata hukunci bisa adalci. A yanzu haka mai sauraro, kai me za ka iya cewa a dangane da wannan rahoton da muka kawo maka? Domin mutane da yawa suna ta bayyana ra'ayinsu a kan wannan kisan da Matar auren ta yi wa mijin nata. Kamar yadda a yanzu haka kai ma muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu da nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.